Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaba Putin ya ce ba zai yi ramuwar gayya ba bayan korar da Amurka ta yi wa wasu jami'an Rashar su 35. Waɗannan 'yan mata a Kenya sun kaucewa kaciya bayan al'ummomin yankinsu sun samar da wani shiri na daban da 'yan matan ke shiga budurci. Najeriya na fatan bunƙasa noman shinkafa ta yadda ba sai ta shigo da ita sosai daga waje ba. Za mu leƙa jihar Ebonyi don ganin yadda noman shinkafar yake. Rasha ta ce ba za ta kori jami'an diplomasiyar Amurka ba, duk da cewar Amurkar ta kori jami'anta su 35. Shugaba Putin dai ya musanta cewar ƙasarsa na da hannu a kutsen na'urorin kwamfutar Amurka. Shugaba Obama ya zargi Rashar da yin katsalandan a zaɓen shugaban ƙasar Amurkan na watan jiya ta hanyar satar bayanan sakonnin imel na jam'iyyar Democrat. Mr. Putin ya ce zai duba sabbin manufofin Donald Trump kafin ya ɗauki duk wani mataki. Gadar rahoton Ibrahim Isa.
Wannan wani wasan kwaikwayo ne da ake yi don sabuwar shekara. Sai dai dambarwar siyasar da ake yi a fadar Kremlin ta fi wannan. Na farko shine ministan harkokin wajen ƙasar da ya ba shugaba Putin shawarar da ya kori jami'an diflomasiyyar Amurka 35 bayan ita ma Amurka ta kori Rashawa 35. To amma Putin ya ƙi korar kowa. Sai dai kuma wannan bai sauya abin da hukumomin leƙen asirin Amurka suka yi amannar hakan ne ba, cewa masu kutse a yanar gizo da gwamnatin Rasha ta marawa baya sun tsoma hannu a zaɓen shugaban ƙasar Amurkan da aka yi. A makon jiya, wakilin BBC Steve Rosenberg ya tambayi Putin game da zargin kutsen, to amma ya ƙi ce open, inda ya yi watsi da batun a matsayin mara tushe. Sai dai shugaba Obama ya yanke hukuncin cewa akwai isasshiyar shaidar ɗaukar fansa. Bayan korar jami'an diflomasiyya, ya kuma ba da umarnin rufe ofisoshin gwamnatin Rasha da ke New York da Maryland. Jami'an Amurka sun yi amannar an yi amfani da su wajen leƙen asiri. To amma yau shugaba Putin ya ce zai yi ƙoƙarin dawo da hulɗa da Amurka a ƙarƙashin shugaba Donald Trump.
What Putin and Trump expect from each other.
Abinda Putin da Trump ke sa rai daga kowannensu shine mutunci da sanin ya kamata da rashin ɓoye-ɓoye.
Rashin korar jami'an diflomasiyyar yau wata hanya ce ta miƙa goron barka da sabuwar shekara ga sabon shugaban Amurkan. Suna son tabbatar da samun kyakkyawar hulɗar dangantaka tsakaninsu.
To ɗazu-ɗazun nan Mr. Donald Trump ya yi wani rubutu a shafin na Twitter inda ya yaba wa Mr. Putin da jinkirta ɗaukan mataki, sannan ya bayyana Mr. Putin ɗin a matsayin shugaba mai hangen nesa. To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Mata miliyan 200 ne aka yi wa kaciya a sassa daban-daban na duniya. Duk da kamfe ɗin da ake yi na wayar da kan jama'a akan illolin wannan ɗabi'a, har yanzu ana ci gaba da ita a wasu ƙasashen. Sai dai sannu a hankali ɗabi'ar na ɓacewa a tsakanin al'ummar Kalenjin da ke Kenya, inda aka gano wata hanya ta daban da 'yan mata ke shiga budurci. Ga dai rahoton Suwaiba Ahmad.
Wannan shine bikin shiga budurci. Yanzu waɗannan 'yan matan na da ilimin da suke buƙata a matsayinsu na 'ya'ya mata kamar yadda al'adarsu ta tanadar. Amma saɓanin yadda aka saba al'adarsu, yanzu ba sai an yi musu kaciya ba. Dr. Susan Chebet ita ce ta ƙirƙiro da wannan hanya.
What I discovered is that it was not
Abin da na gano shine ba abu ne mai sauƙi al'umma su yi watsi da kaciyar mata ba, saboda da yawan amsar da suke bayarwa shine, me za mu yi wa 'yan matanmu? Za mu aurar da su ne haka sakaka?
Dr. Chebet ta yanke shawara haɗa zamani da al'adar da bata da illa, yanzu kuma hatta shugabannin yankin na goyon bayanta. Shekaru 13 kenan da 'yan mata ke taruwa a makarantu lokacin hutu domin a koya musu yadda za su tafiyar da rayuwarsu. Mercy Kifiya bata daɗe da kammala karatunta na sakandire ba.
I really wanted to get some mentorship. I just wanted to
Ina buƙatar wanda zai sa ni kan hanya. Ina sa a wayar mini da kai, na koyi yadda zan tafiyar da rayuwata sosai a matsayin 'ya ga iyayena. Na baiwa karatuna fifiko kan yadda zan zama matar aure da ma uwa a nan gaba.
Gwaggwanta Agnes ce ta sa ta a shirin. 'Ya'yan 'yan uwanta takwas har da Mercy ne ta saka a cikin wannan shiri, kuma ba ta son ta ga an koma wannan mummunar al'ada.
Girls used to bleed.
Idan an yi musu kaciyar, 'yan matan kan zub da jini kuma ana hana su 'yancinsu.
Idan suka yi aure ba sa jin daɗi kuma suna samun matsaloli a lokacin haihuwa.
Ranar da za a yaye 'ya'yan 'yan uwanta a shirin, babu wanda ya fi Agnes farin ciki. Tana da yaƙinin cewa da wannan sabuwar hanyar, yaran mata a yankinta za su iya koyon yadda za su yi rayuwarsu ta 'yan matanci ba tare da bin wata al'ada da ke da illa ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An ba da rahotannin fada jefi-jefi a Siriya a ranar farko ta shirin tsagaita buɗe wuta a ƙasar. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Siriya mai headkwata a nan Birtaniya ta ce an kai hare-hare ta sama a yankin Hama na tsakiyar ƙasar. Kuma ta samu rahotannin fada a wani yanki mai kwari da ke hannun 'yan tawaye kusa da birnin Damascus. Shugaban Burundi Pierre Nkurunziza ya nuna cewa mai yiwuwa ya nemi wani ƙarin wa'adin mulki. A baya dai ya ce zai sauka ne a shekara ta 2020 bayan matakin da ya ɗauka a bara na tsayawa takara a karo na uku a jere ya janyo rikici a ƙasar, wanda ya haddasa asarar rayukan ɗaruruwan jama'a. Shinkafan nan da ake zargi ta roba ce da aka kama a Najeriya a makon jiya ta ainihi ce amma gurɓatacciya. Sakamakon gwajin da hukumar NAFDAC ta yi ta nuna cewa shinkafar na ɗauke da ƙwayar cutar bakteriya kuma adadinta ya zarta wanda aka amince da shi. To Najeriya dai na fatan bunƙasa noman shinkafa ta yadda ba sai ta shigo da ita sosai daga waje ba. Tuni dai wasu jihohin ƙasar da suka hada da jihar Ebonyi suka fara ɗaukan matakai na ƙarfafawa manoman shinkafar gwiwa. Kadar rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
Jihar Ebonyi da ke kudu maso gabashin Najeriya tana daga cikin jihohi da ke gaba-gaba wajen noman shinkafa a ƙasar. Ana yi wa shinkafar da ake nomawa da gyarawa a jihar lakabi da shinkafar Abakaliki. Gwamnatin jihar ta bullo da shirye-shirye na taimakawa manoma da suka hada da kafa masana'antun casar shinkafa don ƙarfafa gwiwarsu.
I have 18 hectares here. Here I have almost 20 something hectares.
Ina da kadada 18 a nan, a can kuma ina da kadada sama da 20. Yanzu haka kuma ina da buhun shinkafa sama da 300, a can kuma ina da kimanin buhu 200.
Manyan manoma a jihar na amfani ne da injina wurin fyaɗar shinkafar a gonakinsu. Irin wannan inji kuma yana fyaɗe kimanin buhu 30 ne a yini guda. Bayan sun fyaɗe shinkafar a gonakinsu, sai kuma a kai ta gari inda wasu injinan suke mayar da ita tsaba. 'Yan kasuwar shinkafa a Ebonyi sun ce a rana suna sayar da ton-ton da dama da ake kaiwa wasu jihohi.
We sold 180 tons every day.
A kowace rana muna sayar da ton 180 na shinkafar da aka gama aikinta. Ɗaya daga cikin masana'antunmu na shinkafa tana cashe ton 3 ne a kowace sa'a ɗaya. A kullum kuma manyan motoci biyu ne ke dakon shinkafa daga masana'anta ɗaya.
Alƙaluma dai sun nuna cewa kimanin ton miliyan 5 ne na shinkafa ake amfani da shi a kowace shekara a Najeriya. Amma daga ciki ton miliyan 1.5 ne ake nomawa a ƙasar, yayin da ake shigo da ton miliyan 3.5 daga waje. Masu sharhi dai na gani dole ne sai gwamnatoci sun ƙara azama kafin ƙasar ta iya samar da shinkafar da za ta iya ciyar da kanta. A jihohi irin su Ebonyi da Nasarawa da suka shahara wajen samar da shinkafa a ƙasar, manoma da dama na fama da ƙarancin kayan aiki na zamani da kuma wadataccen taki a farashi mai rahusa. Wani ƙalubale da manoman shinkafa a ƙasar za su ci gaba da fuskanta na tsawon lokaci shine gyara shinkafar yadda za ta iya gogayya da shinkafar waje mara tsakuwa da kukus.
To a fagen wasanni kuma Jorge Mendes, agent ɗin Cristiano Ronaldo, ya ce wani club na China da bai bayyana sunansa ba ya yi wa Real Madrid ta yin dala miliyan 315 domin sayen Ronaldo. Sai dai fitaccen ɗan wasan ya ce a kai kasuwa. Albashin da club ɗin na China ya yi niyyar baiwa Ronaldo da ya kai dala miliyan 105 a shekara. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ni Alhaji Jor Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.